Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya ku 'yan uwana, 'yan ƙasa na, 'yan Nijar, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare ku. Tun da safe tashi na nake ganin mutane na ta tagging ina akan bidiyon wata shirmamme yarinya ta yi bidiyo tana wai tana zagi 'yan Nijar, tana cewa miye miye ma ba su iya larabci ba, ba su iya kaza, tana zagi. Ina ce ma 'yan Najeriya ce ma, saboda ta ce "I love you Nigeria." Ina ma yarinyar tin wannan ya ma hoton nata bai hitowa. Kai ka fito! Almuhum ya ƙi hito ma. Abin da nake so ku gane, dan Allah 'yan uwana, na san ku cewa ku 'yan Nijar, 'yan Najeriya ku haƙuri, kar ku ga ina ta cewa ku 'yan Nijar, ku 'yan Nijar, ban ce ku ba, la. Ba wai ina nufin na karantar da ku ba, la la, ba hakan na ba. Kawai ni zan yi abun da ni ga ya dace ni na. 'Yan Nijar na san ku. Wannan ta ce ba halin mu ne ba. Ba abin da muka saba gabana ba, dan Allah kan mu yarda TikTok ko kuma zama da madauki kan waya sa mu kuma mu zo mu yi farin kai. Kun gane yaren ko? Dan Allah wannan TikTok kai ya koya mana shirme irin na wannan da kake ganin waɗannan mutanen sauran 'yan Najeriya, kana ganin 'yan tsirarun su daga cikin su suna ta wasu abubuwa kan social, suna barbaɗa duk wani rayuwar sirri ko zo suna zage-zage. Kar mu za haka nan mutala, musamman kai na ga ka ɗau zafi ko ana son a dinga kishin ƙasa, amma in za ka ma yi wani abu akan mutum, ka tsaya ka dubi wai waye za ka yi abu a kai. Wannan yarinyar shirmammiya ce, kana ganin ta, ko shakka babu wannan shirmammiya ce, kuma daga ganin ta tana ɗan TikTok ɗinta ne, na san kawai an ce mata ta, na san a shawarance, don ni na tsana dubi bakinta ma yadda take magana ma da kuma abin da take so ta isar, ba ma magana bakinta ce ba, kusan kamar wani shashasha na irin ta ko wani shashasha irin ta. Ta ce tun da baki da followers sai ki tsokani 'yan Nijar, yanzu za ki gani sun zo suna miki lakin. To ku rabu da ita, ku ba kanku lafiya. Inda ma wata mutum mai arziki ce, wata mai miye ake cewa ma, kana ganin ta wannan shirman miya ce, ba hankali a kanta. Wata ƙazama da ita kawai ku zo kuna ƙoƙarin wannan. Dan Allah daga wannan shine na ƙarshe, ahir marra. Na san mu muna da haɗin kai 'yan ƙasa na 'yan Nijar, kuma na tabbatar da cewa ba za ku bani kunya ba, kuma na ga kuna bani goyon baya sosai. Idan na fito na ce kaza, kuna goyon baya, kuna rubuto gaskiya ne, kuma mun gode da shawarar kalaminu. To wannan ma ina roƙon ku dan Allah kar ku bani kunya akai, ku rabu da ita. Shi kashi kare ko me ake cewa sai ka in yana haushi ko me oho dai ko ma me wani iskanci dai oho hausan mata kiya almuhimman ku rabu da ita da Allah, ku ƙyale ta ta haukanta in ta gama shikenan mana. Wani comment ma ku zo kuna zagin ta ko ku bidiyo kuna zagi wannan, wallahi ɓata lokacin ku ne kuma da karantar da kanku. Dan Allah kar mu zamo kamar yadda kake ganin sauran mutanen su suna yi. Mu wuce wannan wuri, mu wuce wannan level, mun san darajar iyayenmu, ba sai mun zo muna zagin darajar iyayen wasu ba.
Assalamu alaikum. A ita ko wannan fa ko ƙafa Hajara ce, ko ƙafa Hajara Yahaya ce. Ke dangin dun uwarki haka kawai ba 'yan Nijar ba su miki komai ba. Kawai ki zo ki riga sa wai 'yan Nijar jakai ne, wai bisa fahaman Laraba bisa waye. Ubanki na karta ma uwar shi. Kin ji ko? Ubanki na zindima ma uwar shi dangin dun uwarki. Mun ci uwarki dan uwarki. Me aka miki? In wani ya miki laifi dangin dun uwarki ki huto ki mai magana, mu ba damu mu bace ba. Ki zo ki gama mu gaba ɗaya ki zo ki zazzage mu. Mu wadda ɗan buro wanda zai zage ƙasar mu, mu ba tare da mu mushi wani abu ha. Eh mun ci uwa shi. Kin ji ko? Dan uwarki mu ke ga muna zaune da kowa lafiya ne, mu haka ne. Aha, yawwa. Duk da ana mana wani kallon girgir mahaukatawa da sauransu, mu bu mu rena ba ƙasar mu dangin don uwarki. Mun ci uwarki dan ubanki, ayar buro bayar iska, baka baka wohi, shayya. To, dan Allah ki saki, dan uban. To Balarabiya. A to Balarabiya, 'yan Nijar ba su iya ba zama da Laraba ba ko sai ke kika iya dan ubanki. To mun ci gindin uwarki, kin shigo? Kin shigo inda za a ci uwarki dan ubanki. In neman followers ma kike dan uwarki, ki sake tsarin neman followers ɗinki. Ba a nan ba dai. Tsabu za mu ci uwarki dan ubanki. Kina nan Saudiya ma dan ubanki ma kuwa in sa ki ɗaya kawai a gidan Laraba kike ko da yaushe kina aiki. Wallahi da 'yan Nijar ɗin za mu sa har nan Saudi za su ci sun ci gindin uwarki dan ubanki. Ayal buro bayar iska. Mun ci uwarki wallahi. Daidai muke da ke dangin dun uwarki yawwa. Dan ki kama kanki yawwa. Ki ja tsamman rayuwarki ki gaba yawwa. Mu ba sa'annan ki ba ne ba yawwa. Da abubuwan da kika ga ana yi mu yawanci kawai mu da wuya ma ki ga wani ɗan Nijar ya zo ya sa kamera gaba ya zo ya wani zagi wani wanda ba ta ɗan ƙasa ba, ba tare da ya mushi wani abu ba. Ko namun suka yi haka nan mu muna musu magana, me yasa suka yi haka nan kin, me dalilin da yasa kawai ki zo.
Assalamu alaikum, ya ne jama'a TikTok? Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, dukkaninmu muna lafiya. To dan Allah bai kamata mu biye ma wannan yarinyar ba mai cin mutuncin 'yan Nijar, tana zagin 'yan Nijar saboda mutum ɗaya ne ya taɓa ta. Maimakon ta yi mashi sai take haɗawa gaba ɗaya tana jam'i tana zagin 'yan Nijar, tana wulaƙanta su. Mu ba za mu biye mata ba saboda mu mun san mu da 'yan Nijar ba mu cin mutuncin kowa, ba mu wulaƙanta kowa. Sannan kuma ni da ake kiran 'yan Najeriya waye suna wulaƙanta mutane suna menene, da za na tahowa Libya akwai 'yan Nijar da yawa sosai abokaninmu na tahowa, amma ban zaɓe su ba, sai na zaɓi in tai tare da 'yan Najeriya, muka haɗa abinci, in muka zo wurin kwana ɗaya komi tare muke yi da su lahiya lau, don in gani cewa ya ne wai da ake ganin 'yan Najeriya miye. Wallahi lahiya lau mutanen Najeriya, mu ba mu zagin gaba ɗaya, kuma wanda ya yi mu shi muke yi ma. Amma ke in laki ne kike so, ki ce laki kike so, kina bara a yi miki laki ne, amma ba wai za ki rinka hokewa kina wulaƙanta 'yan Nijar dan a yi miki laki. Hakan ba daidai ba ne ba. Kuma mu 'yan Nijar bai kamata mu bihi ma wannan ba, mu rinka zagin 'yan Najeriya gaba ɗaya. A'a, ku muta ita ta yi muku, ita kaɗai za ku yi wa, kar ku zage su gaba ɗayan su. Saboda 'yan Najeriya akwai mutanen kirki ciki da yawa, wallahi akwai mutanen kirki 'yan Najeriya. Ni na ji daɗin tahiya da 'yan Najeriya sosai sosai, wallahi na ji daɗin tahiya sosai da su, mutanen kirki na ya gamo da su wallahi. Kuma ni kai ni tunda nake haɗuwa da ɗan Najeriya ban taɓa haɗuwa da mutumin banza ba har yanzu wallahi.